Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 30. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa, ai matsalar ta fara cewa tana son namiji kenan. Ya yi amfani da rauninta sosai. You see that madly in love situation is actually a mental health condition, wallahi tallahi. Birkita 'yan mata yake sosai. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Balle kuma idan ya ƙetara obsession, it comes with anxiety, depression, delusion. When God want to test you, he makes you fall madly in love with an emotionally unavailable guy. You aren't done finish. Wallahi tallahi ina tausayin mace a zamanin yanzu. Wajen yin soyayya, zuciyar mace mai rauni ce. Ko yanzu da rauninta ka yi amfani wajen cimma burinka. Zamir ya cije leɓensa ya ce, "Do babana Shaba." Shaba ya ce idan na haifi irinka. Shaba ya ce idan na haifi ɗa irinka, na tabbatar ban aikata abu mai kyau ba ne wallahi. Allah ya mini tsari. Dadinka na Switzerland. Duk suka saki dariya. Khalil ya ce, "Mu ga bidiyon ko?" Zamir ya miƙa masa. Khalil ya dinga danne-danne a wayar. Ya shiga WhatsApp ya tura bidiyon ta nambar shi. Ya gama ya shiga ya sa "Delete for me." Yana murmushi ya ce, "Oh." Ya miƙa masa wayar, kana ya nufi bayan motarsa ya ɗauko ƙatuwar jaka a gabansa. Ya buɗe, kuɗi masu yawa suka bayyana. Jikin Zamir ya dinga ɓari. Ganin yawan kuɗaɗen kamar a mafarki. Ko sanda yake na hutun ba tsari, ai bai taɓa ganin kuɗi haka ba. Har su yi noma a girbe albarkacin noma. Khalil ya ce, "Ga kuɗinka." Zamir ya amsa, Khalil sai cije leɓensa yake suna tsaye. Kuma aka kira Zamir akan an bashi auren Rudayya ya tura iyayensa. "Aurenta za ka yi bayan ka gama nuna mana tsiraicinta?" In ji Mo. "Eh, zan aure ta insha Allah." Zamir tun da ya fahimci Rudayya na da wata kalar baiwa ta musamman, wacce ba kowace mace Allah ya bawa ita ba. Ya sanya a ransa zai aure ta, kuma zai yanke karatunta, baya buƙata. Domin idan ta yi zurfi a karatun, ilimin zai bashi matsala. Tunda Ustaz ya siyi komai da sunan Rudayya, sannan a hankali zai dawo wajenta. Kuma duk sanda iyayenta suka mutu, Rudayya na da kaso mai girma daga ɓangaren babanta zuwa babarta. Za ta ji mazarinsa ƙwarai da gaske. A cikin kuɗin ya cira aka kai kuɗin na gani ina so har da sadaki. Da mijin mama gidan iyayen gidansa da wasu mutane su ne suka kai kuɗin Zamir. Bayan sun yi shiga ta alfarma wacce Zamir ya ba su. Ba tsaya lissafi da tambayar su suwaye ba. Aka amshi kayan, aka saka ranar auren sati 4 masu zuwa. A cikin satin aka kawo lefe na gani na faɗa masu azabar kyau. Mami kallon komai take yi kuma ta kasa faɗa wa 'yan uwanta. Cikin satin bikin Rudayya ta samu Mami a ɗaki ta ce, "Mami, zan yi aure. Lokaci ɗaya ki saka min albarka a rayuwata. Baki ce komai dangane da aurena ba. Mijin ya yi ko bai miki ba, baki faɗa min komai ba. Allah ya sanya albarka," shine abin da Mami ta ce ta ɗauke kanta. "Congratulations yayi Rudayya," Zainaru ta faɗa tana murmushi. Jini da kai kawai Rudayya ta yi ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta, inda Maridiya take. Ita dai ta san banda darajar Abida ba ta auri Zamir ba. Tabbas shi ne ya amsa mata. Tabbas shi ne wanda ya sama mata wannan farin cikin. Amarsu ta ango su Rudayya an san ta kan duniya. Dole Zamir ya farin ciki da tarbiyyar Abi, ya kare masa mutuncin matar da ya aura. Kawai Rudayya ta ce, har yanzu ta kasa faɗa wa kowa abin da ya faru. Mardiya ta miƙe ta ce, "Bari na je tunda ba wani event za a yi ba. Sai ɗaurin aure ko? Allah ya sa albarka." Tana fita suka ci karo da Ustaz, wanda ya fito riƙe da trolley ɗinsa. Da ya saurin ja baya, ganin hannunta ya shafi nasa ya haɗe fuska sosai. Yana yarfa hannu ta ce, "Ka yi haƙuri Abi, ban gani ba ne." Bai kula ta ba ta ce, "Tafiya za ka yi? Ba za ka tsaya ɗaurin auren Rudayya ɗin ba?" Bai kula ta ba ta ce, "Bari na faɗa mata za ka tafi." Hannu ya saka ya fusgo gefen hijabinta. Ya kafe ta da idanu, hasken fatar jikinta yana damun idanunsa. Ta masa haske da yawa. Ya sa yatsa ya saita mata hanyar waje, ta yi saurin ficewa daga cikin gidan. Ustaz ya ji ciwo na neman kwantar da shi domin ko tsaiwa ya gagare shi. Hakan ya sa zai bar Kano baki ɗaya. Ana sauran kwana ɗaya ɗaurin aure, Anti Kaltum ta duro gidan ita da yaya Aisha. Faɗa suke kamar za su daki Mami. Sai kuka take ranar, an yi tashin hankali a gidan. Alhaji Mansur ne ya ce, Idan har yarinya ta ce dole sai shi, babu abin da zai hana ba a ɗaura mata aure a gobe ba. Ya shige ɗaki ya fito da tulin fayil sai damƙa wa Rudayya ya ce, "Ki riƙe wannan, kyautar da na yi miki ce." Yana faɗin hakan ya juya ya tafiyarsa. Gaban Ammi ya faɗi ganin takardun abubuwan da ya mallaka ya saka hannu tare da mallakawar Rudayyarsu. Ta bisa da sauri ta ce, "Baffa, ban gane ba. Ka san me ka yi kuwa? Kina da tarihin dai ban taɓa hauka ba ko Maryam? Abubuwan da na mallaka na raba gida uku, na bawa Rudayya biyu. Na riƙe ɗaya shine mana. Ita kaɗai ce ya?" Ya ce, "A'a, kawai hakan nai, na ji ita zan bawa." Za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, "Maryam, fice muna ɗaki, kar ki ƙara mini ciwon kan da ban san dalilinsa na addaba ta ba shekara da shekaru." Ta fice a zuciye. Anti Kaldum da yaya Aisha har da Mami suka dinga mamakin abin da Baffa ya a yanzu. Washe gari aka ɗaura auren Rudayya Muhammad Bilal Rano da Zamir Mahabub Dala. Auren da babu gata a cikinsa tunda babu ustaz. Anti Kaldum ta yi mata furnitures 'yan waje masu tsada, haka Baffa da kayan kicin. An narka dukiya. Gashi kayan lefen babu abin da aka taɓa. Ustaz ya ba wa Umma komai da komai wanda Rudayya ɗin za ta saka. Har kuɗin furnitures ma ya bata. Baffa ne ya ce ma Umma ta bar shi. Duk abin da uba ya dace ya yi Ustaz ya ma Rudayya kafin ya tafi ta wajen Umma. An kai kaya cikin wani dandakakken gida tare da amarya, sai santin gidan ake gwanin sha'awa. Iyakar haɗuwa ya haɗu. Mardiya tare da amarya sai Zainaru. A hakan Zamir ya shigo shi ɗaya, bayan sun gaisa ya ce, "Ikon Allah, har jere akai? Na manta ban faɗa musu ƙasar za mu bari ba yanzu haka." "Ƙasar kuma?" Ya ce, "Eh, a can za mu raye daren farko. Haka na tsara wa rayuwarmu ni da mai sona." Mardiya ta jinjina kalmar mai sona. "Zan sa a kwashe kayan, a kai ajiya wani gida. Idan mun dawo sai a dawo da su. Yanzu haka a airport ana zaman jiran mu." Mardiya ta miƙe tsaye ta ce, "Za mu yi rakiya kenan." "No, please, hakan ma mun gode sosai." Ta kama hannun Zainaru suka bar gidan. Zamir ya sa aka kwashe kayan zuwa can wata unguwa mai ɗan ƙaramin gida. Aka jera kayan kicin ɗin aka kulle. Ita da aka ce za a tafi airport sai ta gansu a wani gida. Ta dinga kallon gidan tana kallon Zamir ya haɗe fuska ya ce, "Zan fara jarraba imaninki, za ki iya rayuwa da ni a duk yanda nake? Ko ko a'a, shi yasa na kawo ki nan. Idan kin cinye jarrabawar sai mu bar ƙasar. Idan har kana tare da ni, ai bani da wata matsala." Ta faɗa hakan tana murmushi, sannan ta buɗe cikin gidan ta shiga. Tana shiga cikin gidan ta tarar da wata budurwa fara tasu da ita sai danna waya take yi ya ce, "Yauwa, ƙanwata ce, sunanta Kairiya, ana ce mata Kairi. Za ta ɗan zauna da mu." "Sannu," cewar Rudayya. Kairiya ta ce, "Sannu, amarya zan ce ko bazawara ko budurbazar." Rudayya ta kalli Zamir. Ya kashe mata ido ɗaya ce, "Tana da wasa sosai. Don't mind her." Cikin dare Zamir ya matsa gefe ɗaya yana tsaki sosai ta ce, "Lafiya?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Amma dai ba kya kula wasu samarin ko? Dan tsoro ya kama ni, yanda kika bani budurci su ma za ki iya ba su." Ta dinga kallonsa, nan da nan idanuwanta ya cika da hawaye ta ce, "Shi yasa ka matsa daga kusa da ni? To uban me zan yi idan ban matsa ba, tunda ba wani ɗokinki nake ba. Abu ne ya riga ya bi jikina, an bani tun a waje, yanzu kuma bani da ra'ayi, na riga na san shi." Bata ce komai ba, a daren ta yi kuka mai isar ta ya ce, kuma yana da bidiyon abin da suka yi, ta yi a hankali. Cikin dare aka hauro tare da kwashe kayan lefen tas. Abu ɗaya ba a bari ba, Rudayya ta dinga kuka. Zamiru ya ja ta a jiki ya ce, "Su ne wahalallu, ai talaka haka yake, al'amarin shi akwai mugunta. Za mu je ƙasar waje sai ki zaɓi komai, ki ɗauka ƙaddara ce wannan." Bayan ta kwanta ya ɗauki waya ana ɗagawa ya ce, "Na gode da aron kayan lefe. Na gode sosai, ka duba da kyau babu abin da aka taɓa." Ya kashe wayar. Gari na wayewa babu abinci. Ya baza wanka tare da yin waje. Daman ta zo da kuɗi ta yi cefane ta aza wuta, idanuwanta sai hawaye yake sosai. A cikin wata 2 bayan auren Rudayya aka dawo da Ustaz gida rai a hannun Allah. Ciwon yau daban na gobe daban. Ya yi jinyar zuciya da ta jiki kamar zai mutu. Hankalin family ya tashi sosai aka faɗa wa Rudayya. Zamir ya ce ai ba sa ƙasar sai dai idan sun dawo. Ya yi hakan ne domin baya son a san halin da Rudayya take ciki da gidan da take.
Ta kira Ustaz a waya a ɓoye ta yi masa sannu. Bai iya magana ba, kawai ya kashe wayar. Take ya tura mata 100,000 a akawunt ɗinta. Bishasha ta samu Zamir sai da ya ga bayan kuɗin. Komai ta samu Zamir. Gani take tana kuskurewa zai saki bidiyon ta ga al'umma ya ɓata mata kariya ɗinta. Ya kwashe kayanta ya siyar. Wai sababbi za a kawo mata. Ashe caca ya shiga da su bata sani ba. Ganin hakan wahala ya mata yawa ya sa ta kira Mardiya ta ce sun dawo. Sanda Mardiya ta ga Ridayya hankalinta ya tashi. Amma ba su ƙare lafiya ba. Ridayya ta kwashe ta faɗa wa su Ami, aka yi faɗa sosai. Ridayya ta murje idanuwanta ta ce babu abin da mijinta ke mata. Kuma Ustaz bai ce komai ba domin ya jima da sanin inda Ridayya take rayuwa. Kawai ya zuba idanuwan shi ne. Kuma shine dalilin da yasa yake tura mata kuɗaɗe duk wata.
A haka ta fara yin 'yar tsala suka saba da Zainaba. Kullum ta yi za ta ba wa Zamir da Kairi. Lokaci ɗaya ta rame duk ƙibar nan ta zabge saboda wanki da gugar Zamir. Har ciwon baya ta fara yi. Ba ci babu sha babu sutura, sai dai idan buƙatar shi ta tashi. Zai neme ta a haukace, haka zai faɗa mata tamkar dabba. Bayan ya gama ya magance ta da kalamai masu daɗin gaske, da nunawa ita ce mace ɗaya tamkar da dubu. Duk wannan abun bai taɓa haɗa baki da ita ba. A cewar shi wannan zumbulelen bakin nata, babu uwar da zai tsinana mai sai wari. Kwanci tashi ta samu ciki, a lokacin kuma duk abin da ‘yan uwanta suka faɗa dangane da Zamir ɗin, za ta kwashe ta faɗa masa. Hakan ya sa Zamir ya hana kowa zuwa gidansa. Hatta yaya Bilkisu zuwanta biyu, Zuhura sau ɗaya a lokacin Ridayya ta hana su shiga cikin uwar ɗakinta. Takaici ya saka Anti Kaltum da yaya Aisha ƙin waiwayar Ridayya. Gefe ɗaya kuma Mami ba ta da burin da ya wuce ta ga auren Ridayya ya mutu, ta haɗa ta da Burhan saboda kadarorin da suke wajenta. Zamir ma ya san da kadarorin amma bai taɓa sanin inda ta ajiye ba. Idan ya tambaye ta sai ta ce suna nan.
A lokacin Baffa baya zama sosai, kullum cikin tunanin Ridayya yake, kuma ya sako akan Mami, ita kuma ko kallo bai ishe ta ba. Huɗuba sosai Zamir ya mata akan ƴan uwanta. Ya ce ko gidan ba sa barinsa ya shiga. Wai shi talaka ne, bayan karayar arziki iyayensa suka samu. Har cikinta ya tsufa bata taɓa zuwa asibiti ba. Ga rashin abinci, ta kwana da yunwa ta yini da ita. Ko abincin ta samu sai ta bawa Zamir. Wani lokacin kuma tana kallon su su kwana ɗaki ɗaya da Kairiya. Ta yi magana ya ce ai ƙanwarsa ce, bai zarge ta ba, ai shi ba za ta zarge shi ba. Ta kira Maradiya a waya a lokacin shi ne suka yi faɗa kace-kace akan ta ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Musamman Zamir, kuma Kairiya ba ƙanwarsa ba ce face farkarsa. Ta ce babu ita babu Bardiya har abada. A ranar ne kuma da daddare ta samu Zamir a ɗaki shi da Kairiya. Turmi da taɓarya har ta nemi kashe kanta da fiya-fiya. Wannan kenan. Back to story. Kuka sosai Zainaba take yi haka Ridayya. Usman mijin Zainaba ya rushe da kuka har da face majina. Aka rasa wanda zai rarrashi wani. Da ƙyar Ridayya ta ce, duk abin da kuka faɗa na sani. Ba da wani option wanda ya shige watsar da maganganunku. Na riga na bawa Zamir mutunci na. Kuma a duk sanda na yi yunƙurin rabuwa da shi, sai ya ce zai saki bidiyo na a duniya. Tsinanne matsiyaci, munafikin namiji. Wutar Allah ta ci shi. Ridayya ta goge idanunta ta ce, amma wallahi tallahi sai ya sake ni na koma wajen abina. Ko da kuwa zai saki bidiyon zinar da muka yi. Yanzu kina nufin Ustaz bai san kin watsar da tarbiyyar da ya miki ba? Ba shi da labarin kin bawa saurayi budurci tun a waje? Saboda soyayya? Ganin idan baki bashi ba ba zai aure ki ba? Ridayya ta kasa magana sai wani irin ajiyar zuciya da take saukewa. A karo na biyar damuwa da kuncin da ta wanzu da shi tun haɗuwarta da Zamir yau babu kaso ɗaya. Zainabu ta girgiza kai. Kawai har yanzu kuka take yi. Ita har yanzu tana ɗora wa Ridayya laifi. Duk da cewa rayuwa da ƙaddara suna tafiya daidai ne kamar shakar numfashi ne da bugun zuciya. Wallahi ji nake kamar na jaki na zaune ki na yi miki mahaukacin dukan kawo ka. To kar na ƙarasa gawar da ba tawa ba, amma Ridayya baki yi wa kanki da Ustaz adalci ba. Baki wa zuciyoyinku halacci ba. Ina da tabbacin duk sanda Ustaz ya yi miki, babu shakka sai ya bi ki. Ya yi miki abin da uwa da uba ba su yi ba. Ya raine ki da tafukan hannunsa. Ya ciyar da ke daga dukiyarsa.
Ya baki ilimi daga baiwarsa, ya baki tarbiyya daga cikin abin da ya sani. Ya nemi aiki domin ya kula da rayuwarki, ya miki wanka, ya yi miki tsifa, ya gyara wannan sumar kan naki mai kama da bishiya. Ya goya ki kin zama tamkar bakwaini, amma haka zai yi amfani da ɗumin jikinsa domin ki ji shi tamkar kina cikin uwa mahaifiya. Kin yi babban zunubi, Ridayya.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 081 63 92 33 33, wato 081 63 92 33 33 ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24 ko kuma 081 42 80 01 99, wato 081 42 80 0199.